Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu. Mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wanda yake zuwa muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A ɓangare na kuwa na sha kuka har na gode wa Allah kafin na yi sallar magriba da isha'i. Na kwanta ko abinci ban ci ba. Ruwan kunu Inna ta bani na sha sannan na huta zuwa wani lokaci barci ya ɗauke ni. Abuja. Lokacin da Dara ta farka baya nan kamar za ta yi kuka haka ta fito har falon Ummi ta buga tagumi. Ummi na shigowa ta same ta ta buga tagumi, ta san akan mijinta ne. Don haka ta bagarar da zancen domin ya tura wa Ummi komi Darra. A sanyaye ta zare tagumin tare da ƙurawa Ummi ido kawai ta fashe da kuka. Ta shiga kuka sosai tana faɗa wa Ummin abin da Dr. Hayat ya yi mata. Sai da ta ce kar ya je amma ga shi ya tafi, kuma ita ta san ba don yana ‘yan uwantaka ne da Ruman ba ne, a'a kawai son kai ne da son zuciya. Tunda yanzu tana da ƙarfi da nauyi a kan shi dole ya sarara mata, amma fir ya ƙi ya nufi dangin Ruman. Sai da Ummin ta saurare ta sannan ta ce mata ki yi haƙuri. Ummu Ruman ‘yata ce kamar ke. Kakar Ummu Ruman da kakata danginsu ne sosai, ko na ce ya da ƙanwa, kuma duk abin da zai yi ina sane da shi, don haka bai yi laifi ba. Hasali ma hakan da ya yi shi ne daidai. Hayatuddin ya haƙura da auren Ummu Ruman ne domin haɗa kan familinmu baki ɗaya. So ko bai auri ɗaya daga cikin ahalin Yera ba, ya yi babban sadaukarwa domin haɗin kanmu, don haka ki kula da cikin jikinki, ki kula da kanki. Yana da kyau ki fahimci cewa ko ba kowane namiji ake tanƙwarawa ba, musamman irin Hayatuddin. Tunda ya ba ki kanshi kar ki sa ya ƙwace kanshi daga gare ki domin za ki wahala. Jin hakan ya sa ta nutsu, ita tana murnar ya riƙe mata kan maciji za ta yi wasa da shi, sai ga shi shirmenta da kishi mara tushe zai ja mata masifa da bala'i. Muryar Ummin ya katse mata maganar da take. Ki kula da kanki, ki daina kishin Ruman domin kuwa tana auren wani. Da wannan yanayin ta bar falon ita ma ta koma ɗakinsu. Tana shafa cikinta tare da tuno gwalagwalan baƙar maganar da matar Dr. Nu'aim ta gaya mata. Sai ta ga ta yi deserve it. Tunda ita jahila ce sam bata fahimci arziki ba sai tsiya da hauka. Don haka ta rufe idanunta tana addu'a Allah ya fidda ta lafiya ya sa kar mijinta ya ji wannan haukar ya birkice mata. Ko ta kan mahaifiyarta ba ta bi ba, don haka ta shiga harkar gabanta domin ita wallahi tana mugun tsoron uwarta. Ta san ma tana da ciki. Don kar a zubda mata shi ya sa ba za ta sake wani ya ji ba. Sai haihuwa. Kai ko garin Abuja ba za ta yarda uwarta ta sake ta san ta zo ba domin tana tsoron Allah, tana tsoron tsafinsu. Idan ta rasa wannan cikin to mutuwa ce kawai ba za ta yi ba don ta ɗaura ranta a kan bebin nata. Kuma insha Allahu za ta haihu lafiya, ita ma ta riƙe hana gori. Ta kuma maida wa matar Dr. Nu'aim magana mai zafi yadda za ta fahimci ita ma ba rawa ta yi Allah ya ba ta yaron ba, ita ma Allah ya ba ta nata. Kuma za ta ga yadda za ta yi da ita, wallahi ba za ta hana kanta ba. Domin sai sun kwashi sati 2 ana shagalin suna. Don ta gaya wa duniya ita ma ta haihu. Murmushi ta saki tare da gyaɗa kai tana kuma jin ƙaunar bebin cikinta a ranta. Insha Allahu zai zame mata farin cikin rayuwa. Za ta haifi nata na kanta ba na wani ba, balle a mata gori. Shafa cikin ta yi tare da matsa mararta, da sauri ta ɗauke hannunta tare da cizon lips ɗinta tana faɗin, "Baby ya kake, yaushe za ka fara kicking mom? Ok to shi kenan tunda ba ka son magana ba zan kuma maka ba. But mom love and dad too." Haka ta yi ta zuba hauka tare da zama tana ba shi labarin abin da ya faru da dad ɗin shi, tana kuma jinjina mishi yadda ita da dad ɗin shi suke ƙoƙarin ganin ya zo lafiya. Tare da cewa za a tafi Chelsea Market nan da wata 5 domin sayo mishi kayan shi. Haukar Darra yana buƙatar uzuri. Washegari ta kira shi bai ɗauka ba, don haka ta share shi ta fito sanye da dogon riga. Ta gaida Ummin da Abba. Ta kalli kayan abincin haka kawai ta ji kamar za ta yi amai. Don haka ta koma falon. Dear Darra, ba za ki ci abincin karyawa ba ne? Kamar za ta yi kuka ta kalle su ta ce musu, Ummi faten wake da bread nake so.
Kiran kuku ɗinta Umma ta yi ta gaya mata abin da Darra take so. Kafin ka ce kwabo har an gama komai an kawo mata. Zama ta yi ta cinye tas tana kallon TV. Yau Ummi ba za ta ofis ba? Ta ce mata, me kike so? Kwaɗon kabeji ya ji ƙuli-ƙuli da tumatir sabida cimar Abba ne. Ba sa rabuwa da shi don haka aka haɗa mata wayyo Allah na. Sai ga shi har da wani gyaɗa kai take tana kai loma. Har ba ta son magana gudun kar ya faɗi ƙasa sai da ta cinye tana nishi. Jingina ta yi da kujerar falon tana kallon TV har barci ya gaba da ita. Gyara mata kwanciya Ummi ta yi tare da sakawa a kawo mata blanket. Ta lulluɓa mata sai ka ce mage har da gyara kwanciyarta. Ƙarfe 1 na rana ta farka da wani azababben yunwa tana hamma. Me za ki ci? Ummi bread da wake. Haka aka kawo mata domin ɗazun sun dafa shi da ɗan yawa. Ci ta yi kamar ta haɗa da plate ɗin. Sannan ta nufi ɗakinsu ta wanke bakinta ta yi sallah. Bayan ta idar ne ta kira shi ta ji wayar a kashe. Sai da aka wuni can dare ya kira ta, Honey, tun da ka tafi ka manta da mu. Muna missing ɗinka ni da baby ɗinka. Sweetie, insha Allah gobe I will be with you da darling. Wow! Ta faɗa tare da gyara kwanciyarta. Ta shiga zuba mishi shiririta kamar wani abin arziki ya yi ta dariya. Honey, ƙirjina yana missing ɗinka. Ko ma ina ya missing ɗinka. Wayyo Allah na. Kan Darra ya zama ringimeme saboda irin yabon da yake mata. Gabaki ɗaya ya ƙara fasa mata kai, don haka ta ji duniyar ta mata wani ƙatuwa. Ai kuwa ta shiga zabga mishi shirme da iya yi har ta fara alamar barci ya zo mata. Daman kuma shi ma a gajiye yake don haka tana fara alamar barci ya mata addu'o'i tare da ci gaba da mata addu'a har barci ya gaba da ita. Yola. Washegarin ranar da aka yi ruƙiyya ana tashi Alhaji Babba ya sa aka yanka ƙatuwar saniya aka raba sadaka. Dama Inna tana abincin sadaka don haka har da koko aka yi ta fita da shi sadaka. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa Dr. Hayat ba don haka bayan sun karya ya shiga cikin gidan. Aka yi wasa da dariya. Falisat kamar ta goye shi don farin ciki tana son ganin shi cikin farin ciki. Ga shi ya ɗauki wani shegen wanka sai wani walwala yake a shadda. Dakakkiya dark green gezna ga shi ya sha aikin sirfani wato aikin hannu na maza. Sai wani ɗaukar idanu yake. Aminin aljani. Ya miƙa wa Babangida hannu cikin wani irin kunya tare da cewa likita mutanen dodon aljanu. Ya faɗa tare da sunkuyar da kai nan hira ya ɓarke kamar ba a taɓa samun matsala a tsakaninsu ba domin cikin fara'a da farin ciki da jin daɗi ya ba su magani da addu'o'i tare da faɗin magani ba zai yi tasiri ba sai da addu'o'i. Babu wata bishiyar da za ta rayu matuƙar babu ban ruwa da iska, to haka jikinmu yake. Kuma ƙofar jikin zai rufe amma ban da wasa da ibada, azkar dare da rana, zama da alwala, kwanciya da alwala. Idan kai mu'amalar aure a yi ƙoƙarin ganin an yi alwala idan ba a yi wanka ba. Kar a manta ko saduwar ce please addu'o'in saduwa da iyali ya biyo farko domin samun nagartattun mutane a yi ta amfani da lalle ana zubawa a ruwan wanka ana wanka da shi. Yadda yake gaya musu da nasiha ya sa jikin Mama ya yi sanyi ta kalle shi tana faɗi a ranta. Babangida ka so kanka da yawa. Da yau matsalar Ruman ya kau amma fir ka ƙi fahimtar hakan. Amma to ya za a yi da mafarin ƙaddara haka kowa ya yi farin cikin yadda ya sake da su ya yi ta bayani a kan yadda za a kare kai sannan ya kalli Ummu Ruman ya ce mata matarmu na dawo kanki. Ana yawan lalle domin fa dubi ƙafarki kamar na Darra ba ta son lalle. Kuma kai ma aminin aljani laifinka ne. Ni da kaina nake ɗaura wa Darra lalle kai ma sai ka ɗauki salon ko Adam. Don haka ki kula da lalle ni a jikinki ne yana da kyau. A kula da kai ya fi kula da kaya kar a sake a ce za a yi wasa da azkar domin shi ma magani ne domin ta fi sauran abubuwan da suke. Don haka ya gaya musu muhimmancin addu'o'i a cikin rayuwarmu. Bayan ya gama aikin shi da ba mu abin da ya dace ya yi bankwana da mu ya nufi airport domin ta nan Yola zai wuce Abuja. Adam zai koma da motar shi gida. Godiya Inna ta yi ta mishi tare da ba shi kayan amfanin gida dangin kukar miya, busasshen kuɓewa, daddawa da citta. Garin tattasai duk sai ya rasa yadda zai yi da kayan. Inna ya zan yi da kayan nan? Murmushi ta yi sannan ta ce mishi zan kira Adda Dija na gaya mata. Ya faɗa tare da kallon yadda Ruman take ta faman ƙure shi da ido.
Murmushi ya sannan ya ce mata yanzu kike da lokacin kula da mijinki. Ki yi ƙoƙarin janyo shi jikinki, yana buƙatar kulawa sosai, musamman matar shi ko mahaifiyar shi, don Allah ki yi ƙoƙarin ganin ya nutsu sosai. Gyaɗa mishi kai ne tare da sunkuyar da kaina ƙasa ina jin ƙwalla na cika min ido. Na gode Hamma, ni ma haka Didi. Da sauri na kalle shi, ɗauke kai ya yi tare da miƙewa ya mana sallama sannan ya shiga wurin mama. Cikin wani irin ƙauna take kallon shi, ka gaida Dija. Ga shi ba na gida amma insha Allahu za mu zo Gombe. Insha Allahu za ta ji. Ya faɗa tare da miƙewa ya fita, yaron nan ya cancanci Roman. Ta faɗa tana ɗauke ƙwallarta domin kuwa tana ganin sun so kansu da yawa amma ta bar hakan a matsayin jarabawarsu baki ɗaya domin babu wanda ya huta kamar yadda suka hana Inna sakat haka su ma babu wanda ya huta. 12 PM Abuja. Tana kwance sai hoto take da 'yan jari. Sai hoto take ta wa kanta. Ita nan ta ɗauki hoto tare da ajiye wayar tana ɗaukar kanta. Tana gajiya ta koma gadonsu ta kwanta a hankali bacci ya gaba da ita. 12:45 PM. Ya shigo cikin sassarfa domin ya san gidan babu kowa ita ma bai saka ranshi tana nan ba. Don ya zata za ta gidan iyayenta ne. Tun da ya nufi ɗakin ya shaƙi ƙamshin turarenta. A hankali ya tura ƙofar tana kwance. Kallon sleeping dress ɗinta ya yi a hankali. Murmushi ya yi domin ya yi missing ɗinta sosai. Don haka ya zare takalmin shi tare da hawa gadon ya kwanta. Juyar da ita ya cikin nutsuwa. Duk abin da yake yi idanun shi a rufe yake. Kalaman Babangida ne suke yawo a ran shi. Zantuttukan shi kamar wanda ya samu taɓin ƙwaƙwalwa. Ka yi haƙuri, kai ka dace da gwagwarmaya ba ni ba. Na fara sarewa, na fara tsoro. Yola, bayan wata 2. Alhamdulillah jikinmu ya yi sauƙi sai dai Hamma Babangida idan ya zauna za ka ga yana firgita shi ɗaya. Don haka muna gaya wa Dr. Hayat yana ƙara taimakawa sai dai dole ana buƙatar ya kula da ibada. Amma matsalar abin ya taɓa ƙwaƙwalwar shi. Ina kwance a jikin shi bayan ya gama tara min gajiya kallo na ya yi sannan ya miƙe. A hankali ya ce idan misali na mutu ko muka rabu za ki manta da ni ko? Wani kallo na mishi tare da cewa ba na son magana. Matsa ka bani wuri na wuce. Zuwa yanzu ina matuƙar buƙatar sa da son shi. Wallahi ina masifar son shi don haka na ji raina ya ɓaci ban san lokacin da na sa kuka ba. Tasowa ya tare da min cakulkuli na fashe da dariya. Juyar da ni yayi yana kallon yadda nake dariya, ƙwalla na ga yana zuba daga cikin idanun shi. Ya rungume ni, ina son ki amma dole zan haƙura da ke, me ka ce? Ina son ki sosai. Ya faɗa tare da haɗe goshinmu yana goga min hancin shi. Zuwa yanzu haka muna na Islamic muna na gargajiya. Yau kan mama da kanta ta sa shi a gaba za su tafi wani gari can Gere. Duk da na so bin su amma mama ta ƙi fir. Don haka na so bin su shigowa ya tare da kallo na. Tare da juyawa yana dube-dube to zan tafi. Yana fita ta tsaya a bakin ƙofar mu ya ɗauki wayar shi. Hayatuddin ba zan iya ba. Ina jin kamar ba zan kai labari ba. Ɗaga labule na yi ya kashe wayar meye nake ji? A'a za mu tafi neman magani ne. Kallon rashin yarda na yi mishi tare da ɗauke kaina. Ina sauke ajiyar zuciya kafin na nufi hanyar cikin gidan. Ina gaida mama kallo na ta yi sannan ta ce min ina mijinki ga shi nan zuwa. To ai gara ya yi sauri domin yau za mu dawo. Ba ta rufe baki ba ya shigo haka ya riƙo hannuna muka fita. Ya rasa me zai gaya min. Jan hanci na ya yi sannan mama ta fito suka tafi ina kallon su. Shahid ke jan motar. Sun tafi sun bar ni da kewar shi bayan tafiyar shi ni ma na shiga part ɗinmu na gyara ko'ina. Sannan na shiga cikin gidan wurin Anty Binta muka shiga hira. Bayan sun isa kallon shi dattijon ya yi sannan ya ce mata su fita ina son magana da ke. Kallon shi suka yi sannan suka fita daga cikin ɗakin suna kallon shi. Yana fita ya ce mata me yasa kuka bar shi da yarinyar? Wallahi idan baki yi da gaske ba za ki rasa ɗanki domin aljanin bai ƙyale ta ba. Nufina bai rabu da ita ba. Don haka maza ki san na yi. Matuƙar kuka wuce kwanaki ƙalilan nan gaba wallahi ke ce kika kashe ɗanki domin duk abin da zan ba shi ko a yi mishi ba zai hana faruwar al'amarin ba. Maza idan kun je dole za ki dawo da shi. Sai wasu maganin da ya haɗa musu da rubutu sannan suka ɗauko hanyar gida.
Abin tausayi ta kasa magana, ta kasa gaya mishi komai. Sai binta yake da ido har suka iso gida da magariba. Tun da ya shigo ya yi zuru-zuru, na shiga na gaida mama sai na ga ta ƙi kallo na. Hankalinta yana kan shi duk sai na ji kamar ba ni ba. Da haka na koma gefe ina kallon su suka yi ta hirarsu. Har wajen 9 na bar falon na dawo gidanmu. Sannan ya biyo ni ina goge jikina ya shigo ɗakin. Rungume ni ya sannan ya shiga hura min iskar bakin shi tare da lasar bayana. Abin tausayi. Haka na tashi dai na shige banɗaki. Na buɗe ruwa zan yi wanka na ji ya fasa ihu tare da neman fita a guje. Haka na dawo ɗaure da tawul na fito. Gani yadda yake wani irin firgita ya sa ni ƙara birkicewa ina rungumar shi tare da mishi addu'a da ƙyar ya nutsu. Da haka muka shiga wanka tare. Bayan mun idar na ɗauko charcoal na kanti. Na kunna mishi ashana yana kamawa na yi ta hura shi har sai da ya kama sannan na zuba mishi hayaƙi. Da taimakon Allah da taimakon hayaƙin ya yi barci, ni kuma na shimfiɗa abin sallah. Ita ma maman shi abin sallah ta shimfiɗa muka shiga gaya wa Allah kuka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.